'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Vinicius Junior, Jude Bellingham da kuma Kylian Mbappe a kakar da ta gabata a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai shekara ta 2023-2024 sun mamaye manya-manyan kyaututtukan da su zama abin kallo a kofin zakarun nahiyar Turai. Inda ɗan wasa Vinicius Junior ya tafi da kyautar ɗan wasa wanda ya fi kowa ƙoƙari a matakin 'yan sama da shekaru 20, ɗan wasa mafi kyau a ita gasar da ta gabata a shekara ta 2023-2024. Ɗan wasa Kylian Mbappe kuma ya tafi da kyautar ɗaukar takalmin wanda ya fi kowa yawan ƙwalaƙwalai a ita gasar. Duk da cewa akwai ɗan wasa Harry Kane mai ƙwallo takwas, amma sai ya kasance shi ma ya samu wannan kyautar na kasancewa ɗan wasa mafi yawan ƙwalaƙwalai a kofin zakarar nahiyar Turan da ya gabata shekara ta 2023-2024. Ɗan wasa Jude Bellingham shi ya kasance ya lashe kyautar ɗan wasa mafi kyau a 'yan wasa 'yan ƙasa da shekaru 20. Ɗan wasan da ya fi kowa taka leda da kuma taka rawa ta musamman abin duba. Ɗan wasa mafi ƙoƙari kenan a ita gasar da ta gabata a shekara ta 2023-2024. Idan har ya kasance waɗannan 'yan wasa sun mamaye kyaututtukan kofin zakarar nahiyar Turai na kakar da ta gabata, me tsammanin ku akan su a wannan sabuwar kakan yayin da ya kasance suna buga ƙungiya ɗaya a tare a kofin zakarar nahiyar Turai, kuma sabon tsari wanda ya kasance zai tsarin teburi saɓanin wanda ya gabata a tsarin rukuni? Shin kuna ganin waɗannan 'yan wasan ka iya samun sake damar jaddada nuna kansu a kofin zakarar nahiyar Turai na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024-2025? Me mahangar ku akan waɗannan 'yan wasa tare da kuma ƙungiyar ta Real Madrid a kofin zakarar nahiyar Turai sabon tsari? Sai mun haɗa comment section.